Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Su waye iyayen naka kuma? Ai mu ne iyayenka, babu inda za ka je, kai fa ɗana ne. Hamid ya koma kusa da Abba ya ajiye jakarsa gefe, zama ya kusa da shi ya fara magana kamar yadda ake rarrashin ƙaramin yaro. Kamar yadda ake rarrashin ƙaramin yaro. Haka ne Abba, ni ɗanka ne, na fasa tafiya, zan zauna da kai. Abba ya yi wani bahagon murmushi ya ƙare wa duk na ɗakin kallo sannan ya ce, "Oh, mahaukaci ma ko ka ɗauke ni ko?" Ai kuwa yau gaskiya za ta yi halinta don babu inda Hamid zai je. Don yau yaro ya zo gidan ubansa. Hamid kansa ya ƙulle, yanzu ya daina tunanin Abba ya haukace. Dan kalamansa ba su yi kama da na mai kuncewar notin kai ba. Ya kuma ɗauko wayarsa ya yi dialing lambar Baba, bugu biyu Baba ya ɗauka. Hamid bai tsaya sun gaisa ba ya fara magana, "Baba, wani al'amari ne ya faru. Daman yau zan dawo Kano amma Abba ya hana ni tahowa, wai ni ɗansa ne." Baba da ke zaune suna hirar Hamid da Umma ya tashi tsaye, murya na rawa ya ce, "Ban gane kai ɗansa ne ba. Ta garin yaya ka zama ɗansa? Ko dai kana nufin Sadiyar zai aura maka? Ya sa ya ce haka?" "A'a Baba, ni dai ka zo don ya ƙi bari na na tashi ko nan da can." Kawai sai Hamid ya saki kuka, ya san zuwansa Sokoto jarrabawa ce. Dan tun da ya zo yake gamuwa da tashin hankali daga wannan sai wancan. Kit Baba ya kashe wayar. Da hankalin shi ya tashi ganin yadda Hamid yake kuka. Baba ya shaida wa Umma duk abin da ke faruwa, shiru suka yi, hankali a tashe Baba ya ce, "To yanzu dai ƙarfe 11. Idan na tafi Sokoto sai dare zan ƙarasa. Bari zan yi gobe na yi asubanci. Haba malam, ta ya zan bar ka ka tafi kai kaɗai? A'a, hakan ba zai yi ba. Shawara guda ɗaya, mu je mu samu Alhaji, wato Abban Hamida, mu sanar da shi halin da ake ciki. Ka san yanzu rayuwar nan komai idan ya haɗa da mai dukiya sai ya zo da sauƙi." Abba ya gamsu da maganar Umma, ya ce ta shiga ta ɗauko mayafi ta same shi. Bayan ta ɗauko mayafi ta fito suka yi gidan su Hamida. Mai Napep na ajiye su Abba ya ce wa mai gadi yana son ganin Alhaji, ya ce baban Hamid ne. Mai gadi na ji an ce baban Hamid ya buɗe musu ƙofa suka shigo, da sauri ya shiga ya sanarwa Abba. Mai gadi ya taho yana murmushi ya ce an ce su shiga ciki. Da sallama suka shiga, har lokacin fuskar su a tamke babu walwala. Bayan sun zauna Abba ya kira Momi da yake ya ga da Umma ake tafe. Bayan sun gaisa Baba bai tsaya ɓata lokaci ba ya sanarwa Abba halin da ake ciki. Ai kuwa hankalin Abba ya tashi sosai, take ya kira wani abokinsa da yake aiki a airport. Ya ce ya saya musu tiket na mutum uku zuwa Sokoto. Ai kuwa cikin sa'a mutumin ya faɗa masa ƙarfe 1:30 jirgin zai tashi. Dole Abba ya shiga yin shirin tafiya Sokoto. Kiran Baba ya yi sannan ya bashi wasu manyan kaya shi ma ya saka. Dan wasu kaya ne a jikinsa bai dace ya yi tafiyar nesa da su ba. Sai a lokacin Umma ta tuna da Zainab da ta tafi Islamiyyar safe. Ta yi shiru. Momi ta tambaye ta ko lafiya, ta faɗa mata matsalar. Momi ta ce kar ta damu, za ta aika direba ya ɗauko ta. Za ta zauna a nan har lokacin da za su dawo. Bayan an kai su Abba airport ba su jima ba jirgin su ya ɗaga Sokoto. Bayan sun faɗa wa Hamid ga su nan zuwa by air. Abban Sadiya da kansa ya sa direba ya je ɗauko su. Ƙarfe 3 daidai jirgin su Abba ya sauka a Sokoto. Ɗahiru direba ya ɗauko su, ba su fi minti 40 ba suka iso gidan. Lokacin kowa ya bar falon saboda lokacin sallah ya yi. Ammi tana can tana addu'a Allah ya kawo komai cikin sauƙi. Hamid sallah yake amma duk tunani ya yi yawa a ciki. Dan bai taɓa tsintar kansa cikin damuwa kamar wannan ba tun bayan rabuwarsa da Hamida. Bayan idar da sallah suka ɗunguma zuwa falo, lokacin duk matan sun dawo. Umma ta gaisa da dukkan matan sannan ta nemi guri ta zauna. Abban Hamida ya buɗe taro da addu'a sannan ya fara magana cikin nutsuwa. Alhaji, mun zo ne domin magana da ɗanmu ya sanar mana ta waya, amma menene gaskiyar magana? Abban Sadiya ya yi farin ciki da wannan tambayar da tun safe irin ta yake so a yi mishi. Amma sun kasa fahimtar shi, suna neman ɗaura masa hauka. Alhamdulillah, dama wannan tambayar nake buƙata a yi min. Wato Alhaji, tun ranar da na yi ido biyu da wannan yaron hankalina ya tashi domin ya yi min kama da mahaifina sosai. Idan ka ga mahaifina babu abin da ya raba su. Alhaji, hatta yatsan ƙafarsa irin na mahaifina ne, ni ma ka duba nawa irinsa ne sak. Abban Hamida ya yi murmushin takaici sannan ya ce, "To banda abinka Alhaji, ai Allah na iya yin halittar mutane wanda ta yi kamanceceniya da wani, kuma hakan ba zai sa ya kasance ‘yan uwan juna ba.
Abban Sadiya ya yi ajiyar zuciya ya ce, iyaka ne, ni ina da tawa hujjar da na adana cikin raina kusan shekara 29 zuwa 30 kenan. Duk sai ka tsaya suna kallon sa, babu wanda ya fuskanci abin da yake nufi. Sannan ya fara da cewa, matata Safiya ta taɓa haihuwar yaro namiji, amma cikin ikon Allah ban taɓa ganinsa ba domin a lokacin bana ƙasar. Aka shaida min ta haihu ɗan ya mutu. Amma tun da aka sanar min zuciyata bata amince ba. Kusan kullum da abin nake kwana nake tashi. Don haka ko da gwajin jini za a yi, wannan ɗana ne. Ammi sai zare ido take tana ganin har yanzu kan Abba da saura. Hajiya Altine zuciya a kuɓule ta kalli Abban ta ce, "Oh, wato Alhaji yanzu abin naka har ya kai haka? To lallai ta tabbata Allah ya yaye maka. Rana tsaka ka ga yaro ka ce ɗanka, bacin ga iyayensa kusa da kai." Ta ja tsaki. Wata doguwar tsaki ta ce ta dallawa Hamid harara. Umman Hamid duk jikinta ya yi sanyi sosai. Baba ɗago idanunsa waɗanda suka rine suka yi jazir. Magana ya fara murya na rawa. A gaskiya ba zan cutar da Hamid ba, kuma ba zan bar mahaifinsa cikin kokwanto ba. Na san gaskiyar komai a da. Ni da matata mun bar hakan sirri har abada, amma hakan ba zai yiwu ba domin bakin alƙalami ya bushe. Hamid ya ɗago ya kalli Baba don lokacin hawaye sun fara zarya a fuskarsa. Zuciya na harbawa ya ce, "Baba, wani sirri kuka bari a ranku wanda ni ban sani ba? Don Allah Baba kar ka bayar da ni ga kowa don tausayi. Na san tausayinka zai iya sawa ka bayar da ni don Allah." Hamid ya saki kuka mai ban tausayi. Abban Hamida ya kalli Abba ya ce, "Alhaji, idan kana da abin ka faɗa ka faɗi, don barin kashi a ciki baya maganin yunwa." Baba ya yi shiru don lokacin ji yake yi kamar zuciyarsa za ta fashe. Umma ma kuka take don ko a mafarki bata taɓa zaton wannan ranar za ta zo ba. Baba ya saita kansa sannan ya fara ba da labari shekara 32 da suka gabata. Ni mutumin garin Bichi ne, a can aka haife ni, na taso cikin gata. Mahaifina ni kaɗai ya haifa namiji, duk yayyuna mata ne. Wannan dalilin ya saka na taso cikin kulawa da gata. Na samu tarbiyya sosai. Ina shekara 18 mahaifina ya zaɓar min matar aure wato Aisha. Aisha 'yar abokinsa ce lokacin tana da shekara 12. Babana yana sana'ar sai da shanu ya kai gari-gari. Bayan an ɗaura mana aure na fara bin babana fataucinsa. Cikin hukuncin Allah har muka yi shekara ɗaya da aure ba mu samu haihuwa ba. Yayyina suka saka matata a gaba don ba ta haihu ba har suna kiranta juya. Hakan baya min daɗi don ina son matata. Ana haka mahaifina ya sai min gida a cikin garin Kano don baya son ganina da matata cikin ƙunci. Hakan ya min daɗi sosai na koma Kano da kasuwancina. Hakan bai hana 'yan uwana hawo mota su zo Kano don ciwa matata mutunci ba. Sai da mahaifina ya ja wa kowacce kunne sannan ya kira mazajensu ya ja musu kunne don su bar matata ta huta. Mahaifina da mahaifiyata ba sa damuwa da rashin haihuwarmu. Kullum addu'a suke mana Allah ya kawo mana masu albarka. Sai da muka yi shekara ɗaya babu wanda ya zo inda muke a cikin yayyina. Sai dai idan na samu lokaci na kan kai matata ƙauye don zuwa ziyara. Wata rana tafiya kai tumaki ta kama ni zuwa birnin Kebbi, kwana biyu ɗaya na yi sannan na kamo hanyar Kano. Na baro cikin garin Sokoto fitsari ya kama ni, da yake ba ni da yaron mota ni kaɗai ne. Na fito na nufi jeji don kama ruwa. Bayan na yi fitsari zan tashi na ga wani kwali sanye da jariri ciki yana kuka. Jikina na rawa na ƙarasa inda kwalin yake. Jariri ne sabon haihuwa, ina kuka na ɗauke shi na yi motata da shi. Don har na raya a zuciyata zan kai wa matata don ta fita daga ƙangin baƙin ciki. Bayan na shiga wani gari na samu wani shago na siyi fida da madara ta gari na dama na bawa yaron a cikin mota. Haka na kamo hanya cikin ikon Allah babu police ɗin da ya tare ni. Sai bayan isha'i na iso Kano, sai a lokacin hankalina ya kwanta don na san na kuɓuta. Da yake gidanmu mu kaɗai ne na shiga da kwali ɗauke da yaro a ciki. Matata tana farin ciki ta karɓi kwalin a tsorace ta kalle ni don ba ta yi zaton yaro ne ciki ba. Dan na saba idan na je birnin Kebbi na kan siyo kilishi mai yawa. Da yake matata mace ce mai fahimta na zauna na sanar mata abin da ke faruwa. Ai kuwa ta yi ta kuka don yaron ya ba ta tausayi. A daren muka shirya yadda za mu sanar wa dangina da nata. Washe gari na sanar wa maƙotanmu haihuwa, ai kuwa suka yi ta murna suna mamaki. Dama akwai wani ɗan garinmu na zuwa garin Kano kullum. Na sanar masa saƙon haihuwar Aisha, shi ma ya yi murna.
Da wannan kyakkyawan albishir ɗin ya isa garinku daga dangina har na Aisha, murna a gurinsu baya misaltuwa. Tun a daren mahaifiyata ta zo don ba za a iya bari gari ya waye ba. Inda Allah ya so mu lokacin Aisha tana jinin haila. Wannan dalilin ya saka mahaifiyata ba ta gane ba don ita ta dinga yi mata wankan jego, don dama tana son ta. Washe gari ‘yan uwa na kusa da na nesa suka cika gidan, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Don haihuwar ta ba wa kowa mamaki. Don cikin bai fito ba sai aka bar hakan a cikin farin ciki. Ranar suna yaro ya ji suna Abdulhamid, an yi shagali sosai duk yadda aka so ruwan nono ya zo amma bai samu ba. Lokacin mahaifiyata take cewa ita ma haka take goyon ta babu ruwa sosai. Sai lokacin hankalina ya kwanta muka je asibiti tare da yayata da likitoci suka auna suka ba mu shawarar mu bawa jaririn madara. A lokacin ₦60 ce haka nake saya mishi kafin 40 yaro ya ƙiba ya yi wayo. Bayan 40 mahaifiyata ta tafi ta bar ni da matata da ɗana. Hamid ya samu gata sosai don a kullum burina bai wuce ya sami ilimi ba. Tun yana shekara 1.5 na saka shi a makarantar allo ya taso da karatu sosai. Sai da Hamid ya yi shekara 11 sannan Aisha ta haihu. Lokacin Hamid da kansa ya ce a sa mata suna Zainab. Shekarar Zainab 1 a duniya mahaifina ya rasu, watan shi 3 da rasuwa ita ma mahaifiyata ta bi shi. Hamid ya yi makarantar firamare da sakandare, daga nan ya shiga harkar kasuwanci har Allah ya haɗa shi da wannan bawan Allah. Ana haka har ya ba shi auren ‘yarsa ta cikinsa, cikin hukuncin Allah sai auren bai yi nisan zango ba. To ni dai wannan shine cikakken labarin Hamid. Baba da Umma suka fashe da kuka don sun bar wannan sirrin cikin ransu. Shi kuwa Hamid tun lokacin da Baba ya fara ba da labari yake zare ido. Ganin ginin gidan yake yana jujjuya masa yana hawaye, ya taso ya matso kusa da Umma ya ce, "Umma, kin yarda da magana da Baba yake faɗa?" Umma ta rungume Hamid tana kuka mai ban tausayi don ta san yau ta rabu da abin ƙaunarta. Cikin kuka ta ce, "Haƙiƙa Hamid, maganar mahaifinka gaskiya ce. Ba mu muka haife ka ba, mu ne iyayenka." Gurin Baba ya koma ya riƙe hannunsa yana cewa, "Don Allah Baba ka ce mafarki nake, ka ce mafarki ne. Ba zan iya rayuwa." Ya kuma sakin kuka, duk ɗakin kuka suke, ita kuwa Ammi mutuwar tsaye ta yi. Dan ganin magana take kamar mafarki. Hajiya Fanta, Hajiya Atine da Hajiya Turai suka hau zazzare idanu. Hajiya Turai da ta dawo daga rakiyar Hajiya Atine tintini, ta ɗago kai da tintini take hawaye ta matso kusa da Abba ta ce, "Alhaji, ka yi wa Allah ka yafe min. Na san mun aikata maka abubuwa da dama, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba." Haka ta koma kusa da Ammi ta riƙe hannunta tana neman gafara. Abban Hamida da tuni ya haɗa gumi ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Hajiya, tun ɗazun kike neman gafarar ɓangarori guda biyu. Amma mun kasa fuskantar ki kuma kin ƙi ki warware mana komai. Idan kina da masaniya akan wannan abin muna sauraron ki." Hajiya Turai ta ja doguwar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Shekaru da dama da suka gabata, mu uku ne gurin mijinmu, muna da 'ya'ya guda huɗu duk mata. Hajiya Atine yaranta biyu, sai Hajiya Fanta 'yarta ɗaya, sai ni ma da ke da 'ya guda ɗaya. A kullum babu zaman lafiya a gidanmu, haka yaranmu kamar wani na ganin hanjin wani. A haka Alhaji ya samu wata bazawara mijinta ya mutu, wato Safiya, sai ya aure ta. Kuma ƙanwar abokinsa ce. Safiya na da haƙuri, tana bin mu sau da ƙafa. Alhaji yana yabawa da hankalinta don baya son abin da zai taɓa ta. Da muka ga haka sai muka saka wa Safiya karan tsana. Wata ran Safiya ta tashi da matsanancin ciwon ciki, Alhaji da kansa ya kai ta asibiti. Lokacin da Alhaji ya dawo sai ya zo mana da albishir ɗin da ya tarwatsa farin cikinmu. Ya sanar mana Safiya na da juna biyu a lokacin. Ya kuma ba wa Safiya kulawa fiye da na baya. Da an ɗauki lokaci ba a yi haihuwa a gidan ba, wani lokacin ko tafiya gurin aiki ya yi, sai ya dawo gida sau biyu don ganin lafiyar matar shi. Mun ƙara tsanar Safiya da abin da yake cikinta. Cikin Safiya yana wata 8 da satuttuka. Wata tafiya ta kama Alhaji ya tafi London. Da zai tafi ya ba mu amanar Safiya sannan ya tabbatar mana zai dawo nan da sati ɗaya. Dan yana lissafin lokacin haihuwar tata. Ranar da Alhaji ya kwana 2 da tafiya Safiya ta tashi da ciwon naƙuda. Dukkaninmu muka kai ta asibiti ba don mun so ba. Ashe ta kwana tana naƙuda ba mu sani ba. Sai da abin ya fi ƙarfinta ta fito. A asibiti likitan ya yi ta mana faɗa tana ta don ta galabaita, sai da ta wahala sosai sannan ta haifi ɗanta namiji. Ta haihu ba a cikin hankalinta ba. Lokacin da muka ji labarin haihuwar hankalinsu ya tashi.
Dan ba mu yi zaton namiji za ta haifa ba, shi ne Hajiya Atine ta ba mu shawara da mu ba wa likitan wani abu don ya ba mu tabbaci a rubuce ta haihu yaron ya mutu. Ko da muka tuntuɓi likitan bai nuna ɓacin rai ba, illa daɗi da ya kama shi don mun ce za mu ba shi kuɗaɗe da yawa. Hajiya Atine ta kira wani yaro wanda take yawan saka shi aiki, wata ran takan turo shi ya yi wa Alhaji fashi. Shi ne ta ba shi jaririn ta ce ya je ya kashe shi ko ya wurgar a daji. Zuwa dare muka kira Alhaji da ke London muka sanar masa Safiya ta haifi namiji amma ya rasu, har an yi mai sutura. Hankalin Alhaji ya tashi sosai ya ce washegari zai taho. Sai da asuba Safiya ta farka ta samu labarin mutuwar jaririn nata. Bata ko damu ba ta ce Allah ya sa mai ceton iyaye ne. Ƙarfe 10 na safe jirgin sa Alhaji ya sauka asibitin ya nufo don ko gida bai je ba. Yadda ya ga halin da matar tasa ke ciki ya dinga kuka tana ji da kanta. Ta dinga rarrashin mijin nata. Kwananta 3 a asibitin aka sallamo ta. Wata sabuwar shaƙuwa da soyayya mai ƙarfi ta kuma shiga tsakaninsu. Mu kuwa abin yana mana ciwo a zuciya. Shi ne muka je gurin boka don ya farraƙa tsakaninku. Tun daga lokacin ka fara tsangwamar Safiya, kana nuna mata tsana ko a gaban waye. Sannan muka ce wa boka duk tsanani kar ka sake ta ita ma kar ka sake ta ita ma kar ta yi yunƙurin barin gidan. Don burinmu baƙin ciki ya kashe ta. Ko Sadiya da Firdausu hukuncin Allah ne kawai ya saka aka same su. Dan lokacin da aka haifi Sadiya yana matuƙar tsanar Safiya baya so ta zo inda yake. Haka haihuwar Firdausu haƙiƙa ko haƙiƙa bai yi mata ba. Ɗan uwanta ne ya wa Firdausu yanka. Na kai wata 4 ina mafarkin na mutu ana min azaba da ruwan dalma. Sannan ana tsigar gashin kaina ɗaya bayan ɗaya. Sai an tsige gashin sannan a ƙara tsiro da wani. Kusan kullum sai na yi wannan mafarkin sannan ina mafarkin na faɗa wani rami Safiya da Alhaji za su zo wucewa. Ina miƙa masa hannu don su ciro ni amma babu wanda yake kallo na. Na tabbatar wannan mugun abin da muka aikata ne yake dawo min. Don Allah Alhaji da Safiya ku yafe min. Na san na cutar da ku da yaranku. Ta fashe da kuka duk gurin ya ɗauki salati. Abban Sadiya ya yi murmushi mai ciwo sannan ya ce, Haƙiƙa tun da suka kira ni suka shaida min faruwar lamarin jikina bai amince min ba. Sabida na san tsanar da ke tsakaninsu, shi ya sa ban yarda ba. Na daɗe ina mafarkin ɗana bai mutu ba, wata ran har nake faɗa wa Safiya take cewa na yi haƙuri wanda ya mutu baya dawowa. Haka na haƙura nake yawo da wannan damuwar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.